Matan yanzu da yawansu ba sa son kishiya. Kin auri namiji, sannan ke kin ce kar yayi wata auren. Yanda mata suke da yawan nan, idan baki bari mijinki yayi aure ba, shin ya mata za su ƙare? Mata sun ninka population ɗin maza sau kusan nawa, amma kuma kowacce ta auri namiji sai ta ce ita kaɗai take so ta zauna. Idan baki yarda kiyi sharing mijinki ta hanyar sunna ba, to tabbas zaki yi sharing mijinki ta hanyar zina. Matan bariki za su mamaye mijinki fiye da tunaninki, tun ma a ce in mijinki yana da kuɗi. Nan za ku ga mace don mijinta yana neman aure, ta ɗauki waya tana kiran wannan budurwan, tana cin mata mutunci kawai don kar yayi mata kishiya. Za ta ɗauki waya tana hauka, tana hayagaga kawai don kishiya. Idan baki bari mijinki ya aura ya kawo gida ba, to wallahi tallahi akwai ƴan mata a madakata, duk za su mamaye mijinki. Kin ƙi ki yarda mijinki yayi aure, fine. Ga mu da son kanmu. Yanzu ni na yi aure, na ce ban yarda wata ta auri mijina ba. But za ku gani idan ƴar uwana ta tashi auren mai mata, da ni ake yin komai. Na manta ya wannan matan za ta ji a ranta. Za a yi komai, a yi shagali da ni, har in je ina ma waccannan matan da ƴar uwana za ta auri mijinta ina yin mata habaici kawai don son kai. Shin mata, ina za ku kai son kanku? Mata, ku rage son kai, ko in ce mata mu rage son kai. Mata muna da son kanmu fiye da tunanin mai tunani. Ina gani a duniyan nan babu wanda ya kai mata son kai. Ya za a yi a ce mijinki ba za ki bari yayi aure ba, amma ƴar uwanki tana soyayya da mai mata? Ya za a yi a ce mijinki ba zai yi aure ba, amma ƴar uwanki za ta auri mai mata ɗaya, mai mata biyu, amma kuma ki je kina faɗa, kina taya ta faɗa da wa'innan kishiyoyin? So kike su fita su bar mata gidan domin ƴar uwanki ta zo ta zauna ita ita kaɗai? Wannan ba son kai ba ne? Ina za mu kai wannan son kan? A rayuwan nan ana mutuwa, ku bari mazajen ku su yi aure. Shi yasa zinace-zinace yayi yawa. Shi yasa mazajen ku sun gwammace su ɗauki miliyoyin kuɗi su ba ma ƴan matan bariki, sabida ba kwa so su yi aure. Nan za ki ga namiji zai ɗauki sama da miliyan 10 yana ba wa budurwa. Miliyan 10n nan ya isa ya auri ƴan mata kusan guda nawa? Biyu ma ko uku. In ma ƴan mata a ƙauye ne, zai auri kusan huɗu in yana so ya ƙara da wannan miliyan 10n. Amma sabida matarsa ba ta so ya ƙara aure, ya gwammace ya ɗauki wannan miliyan 10n ya ba wa budurwa ƙwalli ɗaya tal domin ta yi amfani da shi. Domin kawai jin daɗin da zai yi na minti 5, highest minti 10, ya gama wannan jin daɗin. Ya gwammace ya ɗauki wannan kuɗin ya ba ta. Idan baki bari an auro miki kishiya an raya sunna ba, to ƴan matan bariki suna nan a madakata suna jiran mijinki, domin dole ki yi sharing ɗin shi. Wannan shine kawai. Ƴan mata sun yi yawa a gari. Ku bari mazajen ku su ƙara aure. Allah ya sa mu dace. Wannan maganan don ɓata ma kowa rai ba, na faɗi wannan maganan don wani labari ne da aka tura min akan maganan wai ita da kishiyan gida gwara ta bariki, da kishiyan gida gwara wanda dai mijinta ya nema a waje. Amma yanzu ta zo tana da na sani. Duk da dai yanzu dai gani nake ba wani da na sanin take yi ba, kawai mafita take nema. Amma wallahi gwara ku bari mazajen ku su ƙara aure, in ba haka ba ƴan mata na nan a waje. Idan taƙamanki asiri ne, wallahi ƴan matan yanzu sun fi ku iya yin asiri. Gidan malaman da ƴan matan yanzu suke shiga, wallahi wata matan auren ko za a yanka mata wuya ba za ta iya zuwa ba. Gidan bokayen da ƴan matan yanzu suke zuwa, wata matan ko za a kashe ta ba za ta iya zuwa ba. Ƴan mata yanzu idon su ya bushe, ko ku bari a aure su, ko ku bari a ci gaba da zina da su a waje, kuma za ku haifo ƴaƴa mata. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya tura min a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Don't forget to subscribe to my YouTube channel.
Please subscribe to my
Link on my bio.